Qala Sufyan ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri ya ce man anfaqa al-harama fi ta'ati, kaman duk wanda ya ɗauko dukiyar haram, ya ɗauko dukiyar haram yayi aikin alheri da ita, kaji matsayinsa, kaman dahara thawba bil bawli, kama wanda ya ɗauko fitsari ne wai yake mai tsarki, yake tsarkake rigansa da fitsari. Yanzu me yi kenan? Aga ya zama ballala ɗinu bullai kenan, tabo ne ya kwaɓe sai ka ƙara mai ruwa, kaga ya zai zama, zai dama dama kenan ko? Wanda ya ɗauko dukiyan haram ya alheri da ita, to kaman ya ɗauko fitsari ne yake tsarkake rigan shi da shi. Wasaubu la yutahhiruhu illa alma, kuma sanannen abu ne riga bai tarkakuwa sai da me? Sai da ruwa. Wadhanbu la yukaffiruhu illa alhalalu, kuma zunubinka ba abin da ke kankare zunubinka sai halal. Wanda ya gane wannan karatun, shi yasa idan muna magana akan abin da ya shafi haram, sai ga wasu mutane ba sa fahimtar karatun da kyau, amma ana ganin tun da dama ana ta cece kuce an zo kan gaba, to gata a fili karara, gata a fili karara. Wanda ya je hanyar shi da yake neman kuɗi ba halal ba ne, kwata-kwata ba ta halal sai samunta ba, sai ɗauko kuɗaɗen sai ya zo ya ce gashi ya ɗauki nauyin gina masallaci. Wannan dukiyar da ya ciyar da ita don gina masallaci ba za ta amfane shi ba ko na misƙala zarra, ba ruwan Allah da ita. Ko ya ɗauko dukiyayin ya bayar da ita don mutane su yi aikin hajji, kuma haram ne, hanyar da ya nemi dukiyar Allah bai yarda da hanyar ba, to wannan dukiyar ba za ta amfane shi da komai ba. Hasali ya tuba ya bar wannan aikin ta haram, ya fi alheri da ɗauki dukiyar bayar da ita aiki alheri da ita. Za a ga kaman jama'a sun yi karatu ko kaman sun fahimci addini, sai matsala ta taso sai gane jama'a shi ba sun komai ba. Dole ka'ida ce ta addini, inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah ta'ala mai tsarki ne, bi an san tarkace. Allah baya an san tarkace. Duk abin da Allah ya amsa, Allah mai zai da dukiyan haram bayan ga masu halaliya suna yi ma Allah abubuwan da ya dace? Me zai da dukiya haram? Ba abin da Allah yake buƙata da ita. Mutanen da suke rige-rige, akwai wanda za ga dukiyar da yake nema haram ne, hanyar da yake neman ta Allah bai yarda da ita ba, amma wasu saboda ya samu, kasan mutane su kuma fa abin da suke dubawa shine me kai da dukiyar, ba wai ta hanyar da ka nemo da dukiyar ba. Bai ma kamata a yaba mu mutumin da an san hanyar da yake neman dukiyarsa haram ne ba, wai da ya aiki alheri a yaba masa. Abin babban yabo a gare shi shine in ya tuba, shine abin da za a yaba masa, ya bar aikin. Mun sha kawo wannan misalin a nan. Yana daga cikin abin da ya hana mu ci gaba da samun nasara a rayuwa shi ne ya zama cewa wayanda suke kawo dukiya suke ba wa mutane fa, komin rashin kirkinsa mutumin kirki ne, ko da dukiyar da yake samuwa ta hanyar banza ne. In ana so a gyaru, to abin da ka samo ta hanyar banza sai a ce ba a so, saboda halal abin da kake samuwa ta hanyar banza ne, ba mu san shi. Kana so mu so, sai ka je ka tsarkake hanyar da kake samu kuɗin. Wannan shine abin da ya kamata mutane su ɗauka. Amma mutane suna lura kawai waye ya zo kawai kaza kaza, waye mutu ya tashi kaza kaza. Shi fa Allah baya amsan tarkace, yana faɗa wannan magana. Shi yasa lan tastaqimu umurna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musii asata. Al'amuran ba za su daidaita ba har sai mun gaya mu wanda ya kyauta ka kyauta, wanda bai kyauta mu ce baka kyauta ba, sai abubuwa su daidaita. Amma ya zai zama to cewa mabarnata masu yada fasadi a doron ƙasa wai su ne wai yau abin yabawa a duniya, abin kuzantawa. Mutane nawa ne suka yi irin aikin alheri kamar wannan? Duk bai zama abin kuzantawa ba sai wannan. Kar mutane su zama wawaye ba su san menene addini ba. Allah baya bukatan targace.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bukatan tarkace. Da haka wannan shine Allah ta'ala ka shirye da mu. To da haka sai yake cewa wa qala Sufyan sauri ko shine maka karanta, wasawbu la yudhiru shine makaranta. Wa qala Amru Umar ko radiyallahu anhu, Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa kunna nada'u tis'a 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 a asharil halali makafatal wuqu'i fil harami. Mukan bar abubuwa guda tara na halal dan kan mu fada ma haram guda ɗaya, inji Sayyidina Umar. Mu kuma yanzu mukan fada ma abubuwa tara na haram ne mu bar halal wanda yake guda ɗaya, mu kasa haƙuri da guda ɗaya. Nawa ne zaka samu daga cikin matan magabata in mijinta zai fita daga gida sai ta cafko hannunsa ta ce ina maka wasici da ka ji tsoron Allah, idan ka fita ɗin nan ka nemo halal komin ƙarancin ta ka kawo, za mu haƙura da ita, amma haram komin yawanta mu yi haƙuri da ita kaka kawo.
Sak, zango sak.
A akwai miss a wani wuri.
A ta ina? A ta ina? A ta ina? Zango sak.
Akwai miss gaskiya.
Ta ina?
Wallahi.
Ta ina?
Ku ci gaba da aiki, mun ba ku aiki.
Mun ba ƙwarai ko mun ba ku aiki.
Ci gaba da wa.
Eh, ku ci gaba. A wai na da ce wai wani ne ya gaba da annabi, wani ya yankure ku za su fito da shi.